Jam'iyyar APC ta yi Allah wadare da wannan halayya, musamman yadda wannan labari ya fito yake nuni da cewa an samu shi wannan mutum da waɗansu kuɗaɗe wadda kusan mutane sun kasa ma fahimta.
Martanin kakakin jam'iyyar APC na jihar Kano Ahmad Aruwa kenan kan zargin karkatar da kuɗaɗen gudanar da ayyukan gwamnati a jihar Kano.
A matsayinsa na ba shine accountant general ba, ba kwamishinan kuɗi ba, kuma in his own position da yake riƙe da wannan mukami, ko da a ce wasan gargajiya za a zo a yi, tunda ana maganan protocol, director protocol ne, ko kuma wani taro za a yi na ƙasa da ƙasa, ko kuma a ce akwai wani muhimmin wasa ne da za a jihar Kano, a ce an fitar da irin wannan maɗuɗan kuɗaɗe an ajiye a ƙarƙashin sa, kamar kuskure ne. Mun ɗauka cewa ita wannan gwamnati ta zo da wasu abubuwa ne wadda al'ummar Kano ba za su lamunta ba, kuma dole ne a hukunta idan an same shi da laifi, a hukunta shi.
Hukumar yaƙi da rashawa ta ICPC ta zargi Darekta Janar na gudanar da tsare-tsaren ofishin gwamna Abdullahi Ibrahim Rogo da amfani da wasu kamfanoni wajen karkatar da wasu manyan kuɗaɗe daga lalitar gwamnati, tare da biyan wasu kuɗaɗen kwangilolin da ba aiwatar da su ba tsakanin watan Nuwamban shekarar 2023 da Fabrairun 2025, waɗanda yawansu ya kai naira biliyan 6.5, kamar yadda jaridar Daily Nigerian ta ruwaito. Sai dai a ƙoƙarinmu na jin ta bakin ɓangaren gwamnati ko na jam'iyyar NNPP a jihar Kano ya ci tura. Amma cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamna Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar, gwamnatin Kano ta kare darekta janar ɗin daga wannan zargi, inda ta ce ba ta kokonto kan aminci da gaskiyar Abdullahi Ibrahim Rogo. Sannan gwamnatin Abba Kabir Yusuf za ta ci gaba da zama mai bayyana gaskiya tare da ƙin yarda da cin hanci da rashawa. Mai sharhi kan harkokin siyasa Farfesa Kamilu Sani Fagge cewa yake a tsarin doka kowane ɓangare na da damar kare matakin da yake kai.
A demokaradiyance, a kuma tsarin mulkinmu na Najeriya a yanzu, matakin da ake kowane ɓangare yana da hurumi, yana da hujja a dokance ya faɗi, ya tsaya akan abin da ya tsaya akan matakin da yake faɗa har kuma sai an kai a ƙarshe. To ita kuma hukumar ICPC, dan wai kawai gwamnati ta ce bai yi laifin ba, wannan to ba zai hana ta ci gaba da binciken ba, muddin dai tana da hujjoji za ta iya ci gaba da binciken da take yi.
Sabuwar dambaruwar na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan kwamishinan sufuri na jihar Ibrahim Ali Namadi ya ajiye aikinsa bisa zarginsa da belin wani da ake zargin fitattun dilan miyagun ƙwayoyi ne a jihar. Bayan rahoton wani kwamiti da gwamnatin jihar ta kafa kan bincike ko da hannun jami'in gwamnatin. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.